Babu shakka Allah maɗaukin sarki ya sanya mana tsari da za mu tafi a kai, wanda shine ya shar'anta mana shar'o'i daban-daban, kuma ya sanya mana ibadu da za mu yi wanda sun sha bamban da juna. A kowane lokaci idan muka gama wannan ibada, sai kaga an shiga wata ibada. Kwana-kwanan nan aka gama ibada babba wadda take rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci, shine aikin haji, rukuni na biyar. To gashi kuma mun shiga watan Muharram. Allah maɗaukin sarki, waɗanda Allah ya ba su iko sun yi azumin tasu a jiya, sannan yau kuma suna yin azumi na Ashura, wanda asali azumin Ashura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa yana kankare zunubin shekarun da shuɗe, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Siyam yawm Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sana allati qablahu." Lallai azumin Ashura ina fatan Allah madaukin sarki ya kankare zunubin shekaran da ta wuce. Azumin Ashura, bayan Allah, rana ne mai girma wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumce shi. Sannan duk wanda ya yi wannan azumi ya yi koyi ne da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya zo cikin hadisi, Abdullahi bin Abbas yana cewa: "Ma ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallama yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi illa hadha al-yawm wa yawm Ashura wa hadha shahr, yani shahr Ramadan." Yace ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kirda don yin azumi, yana kuma fifita yin azumi wato akan wani shi fiye da wannan rana ta 10 ga wata, ita ce ranar Ashura, da kuma wannan rana da kuma wannan wata, shine watan azumin Ramadan. Azumin Ashura ranar 10 ga watan Muharram ake yin shi. Sa'annan kuma yana da dalili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi, ya kuma yi umarni da a yi shi, amma umarnin ba na wajibi ba. Saboda haka a lokacin da Allah maɗaukin sarki ya hallaka Fir'auna da jama'arsa, don haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi wannan azumi saboda farin cikin ranar da aka hallakar da abokanan gabansa. Sannan Allah maɗaukin sarki ya riga ya yi alƙawarin cewa zai hallakar da wato abokanan gaba, kamar yadda Allah yake cewa: "Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad." Lalle Allah ya alƙawari zai taimaki wato manzanninsa, zai taimaki kuma duk wanda ya tsaya akan gaskiya, Allah maɗaukin sarki zai taimake shi. Saboda haka wannan azumi yana kankare zunubai. Amma wanda irin zunubi yake kankarewa? Malamai suka ce yana kankare ƙananan zunubai, amma manyan zunubai wanda yake dole sai mutum ya tuba, to wajibi ne mutum ya tuba don Allah madaukin sarki ya yafe mishi, ya kankare mishi wannan zunubai din. Bayan haka, yan uwa masu albarka, bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, sai ya ga Yahudawa suna azumi na ranar Ashura, wato 10 ga wata. Sai ya tambaye su: "Wannan azumin me kuke yi?" Faƙalu: "Hadha yawmun salih, hadha yawmun najallahu bani Isra'ila min aduwwihim fasamahu Musa." Wayannan mutane, wato ban san yadda Allah ya siffanta su, Allah kawai yake iya siffanta su. Kun ga har yanzu su ba sa girmamawa Musa, haka suke kiran shi, tsuran shi, ba wani girmamawa. Amma shi zai ce ya ƙaumi, zai magana zai ce ƙaumi, amma su ba sa girmama shi. Wai wannan rana ne da Allah maɗaukin sarki ya tserar da Banu Isra'ila daga babban abokin gabansu, shine Musa, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya azumi. Faqala: "Ana haqqu bi Musa minkum." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Ni na fi cancanta da Musa akan kuku, domin addinin mu ɗaya, shashar abin nan, da'awan mu iri ɗaya ce, wuri ɗaya ne Allah ya turo mu." Saboda haka manzon Allah sai ya azumi, sai umarni a yi azumi. Sai ya ce: "Amma idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, za mu yi azumi ranar 9 ga wata, sannan mu azumci 10 da wata, don mu saba wa Yahudawa." Ana son musulmi a koda yaushe ya yi iya ƙoƙarin shiga ya saba, kar ya yi abin da Yahudawa suke yi, ya saba musu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake magana bai sani ba shauran shi kwana 62 ya bar duniya a wannan lokaci. Saboda haka bai kai shekaran ba. Don haka musulmai da suka zo wannan shekara, sai su suka yi azumin ranar 9 ga wata, sannan suka yi 10 ga wata. Ga wanda bai samu ya yi ba kenan gobe, ai jiya, saboda haka ya yi yau, to in ya so sai ya yi gobe.
Sannan wannan bai da karo da cewa kar a azumi ranar Juma'a, domin kana azumi ne na Ashura, ba azumin ranar Juma'a kake yi ba. Yan uwa masu albarka, wannan yake nuna mana manzon Allah da ya ce ni ne a haƙu bi Musa, ni na fi cancanta da Musa da akan su Yahudawa. Wannan ya nuna mana annabawa duka yan uwan juna ne, kuma yake nuna mana cewa addinin Musulunci guda ɗaya ne. Maganan cewa addinai guda uku, wannan shirme ne kawai, ba shi da tushe addinin Musulunci. Za a ce wai addinin Nasara, addinin Yahudu da kuma addinin Musulunci. Har ma Musulmai sun ɗauki wannan suna cewa muna da manya-manyan addinai guda uku. A'a, muna da addini guda ɗaya tal, inna dina inda Allahil Islam. Sannan dukkan annabawan da suka zo kira suke zuwa ga addinin Musulunci da dalilai daban-daban. Sa'annan kuma shari'ar su ce ta sha bamban. Wannan an bashi Attaura, wannan an bashi Linjila, wannan an bashi Zabura, wannan Annabi Ibrahim an bashi Sufi Ibrahim, an bashi littafai daban-daban. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an bashi Alqur'ani, amma kira da suke yi ɗaya ne jallin jal, kowa kira yake yi zuwa ga tauhidi. Ala sabilil misal, Allah madaukin sarki akan Annabi Nuhu yana cewa fa in tawallaitum fama sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna min almuslimin. Sannan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah yana cewa da lokacin da shi da Annabi Ismail yana cewa rabbana rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak. Sannan yana cewa iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi ya sake bayyana cewa Annabi Ibrahim yayi wasiya ga 'ya'yan shi gaba ɗaya cewa su zama musulmai. Wa wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Haka nan kuma Allah yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Wannan abul anbiya kenan. Dukka abin da ya zo da shi musulunci ne. Amma Annabi Musa alaihi salatu wasalam shi ma yana cewa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi fatawakkalu in kuntum muslimin. Saboda haka musulmai ne. Yahudawa waɗanda suka riƙe addinin Yahudanci wanda Annabi Musa ya zo da shi, to dukkan su musulmai ne. Saboda haka ba wani addini ne daban daban ba da ba musulunci ba. Annabi Yaqubu shi ma yayi wasiya ga 'ya'yan shi, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Haka nan wato duk abubuwan da suka faru, abin da ke faruwa kenan, addini gaba ɗaya musulunci ne. Wa man yargab an millati Ibrahim illa man safiya nafsa. Saboda haka Allah yake cewa wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa musinun wattaba'a millata Ibrahim hanifa. Ibadallah, wannan Allah madaukin sarki ya bayyana mana inna dina inda Allahil Islam. Sannan ya ce wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Don haka wannan addini gaba ɗaya da muke yi addinin Musulunci ne, wanda ya saba shi ya shiga wani abin daban kuma ba addinin Musulunci ba, Allah zai tuhume shi akai. Yan uwa masu albarka, wannan lokaci ne wanda yake ya kamata mu tsaya sosai mu yi addu'o'i, sannan kuma mu roƙi Allah maɗaukin sarki, mu ƙasƙantar da kanmu, mu koma ga Allah maɗaukin sarki saboda bala'i da masifa da suke tumfaro mu da wanda muke ciki. In ba mun koma ga Allah ba, to za mu ci gaba da shiga cikin wannan wahalhalu. Don haka mu addu'a a koda yaushe muka yi ibada, mu addu'a kuma mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya ɗauke mana waɗannan masifu. Bi iznillahi ta'ala Allah zai amsa addu'o'inmu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadunmu, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana kurakuranmu, Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan ibada da muke yi ta zama hanyar tsira gare mu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Muna kuma sanar da al'umma idan aka idar da sallar Juma'a, immediately ana idar da sallar Juma'a, su yi haƙuri su ɗan zauna. Mai girma kwamishina police na wannan jiha ya zo zai ba mu ɗan wani bayani ɗan kaɗan. Saboda haka ina ganin yana da matuƙar muhimmanci in an idar da sallan mutane su ɗan zauna, zai ɗan bayani bi iznillahi ta'ala. Da fatan Allah maɗaukin sarki Ya sanya albarka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la Okay.
Zai kamata yi.
Eh, to shikenan, ina ganin so ayi shikenan, zai zo yi bayanin yanzu kafin a zo a yi huɗuba, insha Allah.
Bismillah. Bismillah.
بسم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na zo wannan masallaci domin in ga jama'a su ganni, in kuma shaida musu cewa tun lokacin da na karbi ragamar mulki ta Commissioner of Police na Kaduna muka fara aiki. Na tabbata wasunku sun san da haka, domin lokacin da na zo nan wata 2 kenan, na tarar da yara marasa aiki suna shiga gidajen mutane, ko kuma idan suka ga mutum yana da wani abu a hannunsa kamar waya ko wani abu muhimmanci mai tsada, za su karɓa. Idan bai ba su ba, za su yi amfani da makamin da yake hannunsu su kashe shi. Lokacin da na zo na yi alkawari, na ce insha Allahu kamin wani lokaci ba da daɗewa ba wannan abun zai zama tarihi. Kuma a hali yanzu nake ga muku, daga watan 5 na karɓi ragamar mulki din zuwa yanzu, wannan abubuwan da ake yi na kashe mutane a karɓi kayansu ya rage sosai sosai. Mutane sun san da haka. Abin da nake so in shine ga muku shine, dukkan mu nan yawancin mu iyaye ne, kuma yaran nan ba daga sama suka zo ba, mu ne muka haife su, kuma muna gani suna irin wannan ayyukan nan, ba za su yi musu magana ba. To kowa ya san cewa akwai haƙƙin da ya rataye a kansa akan abun da Allah ya ɗora masa ya kula da shi. Idan baka kula da shi ba, kai ma kana tarayya da shi a wajen aikata wannan laifin, domin haƙƙinka ne farko kamin ma mu mu shigo. Haƙƙinka ne farko in ka kana da yaro ka kula da tarbiyyarsa, ka sa shi makaranta domin ya zama mai amfani ga kansa, ya zama mai amfani ga al'umma. Amma idan ka kawo yaro duniya ka yadda shi, baka san cin shi ba, baka san shan shi ba, baka san suturarsa ba, ka taimaka ma ya je ya yi amfani duk da abin da yake so ya yi domin ya ciyar da kansa. Kaga akwai haƙƙi kanka kai ma a matsayinka na mahaifi ko kuma mai kula da wannan yaron. Saboda haka ina kira gare ku, idan mutum ya san yana da irin wannan yaran fanɗararru, to ya yi musu magana, ya ja kunnansu. Wannan lokacin da nake Commissioner of Police, insha Allah ba lokacin irin wannan iskancin ba ne. Kowa ya koma ya ma yaronsa magana, ya ja mai kunne. In ba haka ba, to tsakaninmu za ku ga abin da zai faru. A halin yanzu mun kama irin wannan yaran wajen 700. Kamin in fara, sai da je na samu High Court judge, na ce muna samun matsala, domin in muka kama yara ɓata gari muka kai su kotu, kamin ka sani an sake, sai a ce 'yan sanda sun kama, sun yi menene, an saki, alhali kuma mu mun kai kotu. Yamma alƙawari ce insha Allahu zai ma duk alƙalansa magana akan cewa irin waɗannan yaran ba za a basu su fita haka nan ba. Ya ma alƙawari ce zai yi kotu ta nan take, wadda kawai an kama a yanke hukunci nan take domin a abunan ɗinsu. Mu ba fatanmu ne wai mu kama mutum mu kai shi kotu ba a ɗaure shi. Fatanmu a gyara tarbiyyansa. Shi yasa nake kira ga iyaye, kowa ya ja kunnan ɗansa, kowa ya ja kunnan ɗansa, domin idan aka kama yaron ka, kada ma kai tunanin cewa za ka zo ofis ɗina ka roƙe ni cewa wai a bashi. Kada ma kai tunanin wannan. In dai aka kama shi da irin wannan laifukan, kada kai tunanin cewa wai za ka zo ka roƙa cewa a bashi, domin akwai wasu iyaye za su ga 'ya'yansu na laifi ba za su yi magana ba, amma idan aka hukuma ta kama su, lokacin da za su zo suna roƙon cewa a yafe mai 'ya'yansu ɗin. So wannan ba wannan lokacin ba ne. Idan ka san kai mahaifi ne, ka kula da 'ya'yanka, ka kula da tarbiyyarsu, domin su taimaka ma 'yan uwanka, su taimaka ma kansu, su taimaka ma al'umma. Insha Allahu, malam, ina gaya muku cewa duk lokacin da aka samu wani Ɓata gari ko kuma kuka san wani wurin da ake laifi irin haka nan, laifuffuka, ku sanar da ni. Zan ba da namba ta ga wasu daga nan ciki insha Allah, kamar malam da sauransu. Da an ga wani wuri inda ake wani abun ta'addanci ko ma sha'a ko wani abu, a sanar da mu, za mu zo. Na sa DPOs ɗina ga baki ɗaya su yi man census ɗin wuraren da ake shaye-shaye da wurin da ake sayar da abubuwan shaye-shaye, kuma sun turo mani, kuma mun fara aiki akan wannan. So muna son ba mu iya mu kaɗai, dole sai tare da ku. Ku ne kuke cikin waɗannan mutanen, kuna ganin abubuwan da yake faruwa. Idan ka gani baka faɗa ba, kai ma mai laifi ne. So in ka gani ka faɗa. Tunda abin da ba za ka iya ƙarfin ka ne, ka faɗa. Mu insha Allah idan ka faɗa muna, za mu ƙoƙari mu ga cewa mun tabbatar da gyara akan wannan. Kamar yadda nake gaya maku, angoyi da dama irin da ake iskanci na, kamar nan under the bridge nan Kawo, wayan Kawo za su ga muku cewa wannan abubuwan sun rage sosai, saboda shi crime ba za ka ce completely za ka eradicate shi ba, sai dai mu yi iyakacin ƙoƙarin, amma ba za mu iya ba sai tare da ku. So ina fatan cewa kun ji wannan saƙon, wanda ba sa nan za a isan musu da irin wannan saƙon. So da an ga wani abu zai, kada ku bari ma sai ya faru. Da kun ga alamar wani abu na so ya faru na laifi, don Allah a sanar da mu. Assalamu alaikum.
Mai girma CP, Allah ya saka da alheri. Wata baiwar Allah ta kawo ₦500 a yi ma iyayenta addu'a da matsaloli da take fama, to Allah ya biya bukatu na alkhairi. Mai girma CP, an ce ka faɗi sunanka.
Okay. Assalamu alaikum. Sunana CP Musa Yusuf Garba Gusau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيا عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى فرض لنا فرائض فلا نضيعها، وحد لنا حدودا فلا نتجاوزها. فهذا يوم عاشوراء، وعاشوراء قد صامه الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. نعم، يوم عاشوراء وهو يوم العاشر من شهر الله المحرم، يوم عظيم، وفي صيامه اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم، فقد أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نقتدي بالرسول صلى الله عليه وسلم. فقال عز من قائل: فقد أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نقتدي بالرسول صلى الله عليه وسلم، وقال سبحانه وتعالى: ولكم في رسول الله أسوة حسنة. نعم، يقول عبد الله بن عباس: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم فضله على غيره إلا هذا اليوم، يوم عاشوراء، وهذا الشهر يعني شهر رمضان. نعم، أفضل الصيام بعد شهر رمضان صيام شهر الله المحرم. يوم عاشوراء يوم يتذكر فيه أهل الإيمان نصرة الله سبحانه وتعالى لأوليائه وهزيمته لأعدائهم. لقد قال سبحانه وتعالى: إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. عباد الله، لما قدم الرسول صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود يصوم يوم العاشوراء، فقال: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم، فصامه موسى. قال: فأنا أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه، وصومه ليس بفرض وليس بواجب. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، مقولة الرسول صلى الله عليه وسلم نحن أحق بموسى منهم أدل على أن الإسلام هو دين جميع الأنبياء، وهو الدعوة إلى التوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. وما من شك أن جميع الأنبياء والمرسلين كانوا مسلمين، وقد دل على ذلك الكتاب والسنة. فقال سبحانه وتعالى على لسان نوح عليه الصلاة والسلام وهو يخاطب قومه: فإن توليتم فما سألتكم من أجر، إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. وكذلك إبراهيم عليه الصلاة والسلام هو وإسماعيل يقول: ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ويقول أيضا: إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. وقد أخبر سبحانه وتعالى أن إبراهيم وصى أبناءه بالإسلام، وكذلك يعقوب عليهم الصلاة والسلام، فقال: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وكذلك موسى عليه الصلاة والسلام يخاطب قومه ويقول: يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. وكذلك يعقوب يقول لما حضرته الوفاة: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. نعم عباد الله، إن الدين عند الله الإسلام، هذا قول الله سبحانه وتعالى. ويقول: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. عباد الله، لا بد أن نفرق بين الأديان السماوية والشرائع السماوية. ليس هناك أديان، فالدين دين واحد، والشريعة هي التي تختلف من نبي إلى نبي. وقال سبحانه وتعالى: ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. هذا عن شريعة موسى وعيسى عليهما السلام. أما النبي داود فكتابه زبور، فقد قال سبحانه وتعالى: ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. وهكذا جميع الأنبياء دينهم إسلام ودعوتهم توحيد وشريعتهم تختلف. نعم عباد الله، إن الله أمركم بأمر فبدأ بنفسه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين إنك أنت القوي العزيز. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور يا رب العالمين. اللهم لا تسلط عليهم الأشرار الفجار إنك على كل شيء قدير. اللهم فرج كرباتنا وارفع شدائدنا وارفع شدائد عنا وارحمنا أنت أرحم الراحمين. اللهم جمعنا على الحق إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل بلادنا آمنة مطمئنة رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.